Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasin Daily Word, inda za mu ci gaba da Introduction to Part of Speech. Kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata, muka ce shi wannan part of speech yana nufin sassan magana. Sannan sassan magana ya kasu kashi da yawa, daga cikinsu muka ware uku, inda muka ce akwai pronoun. Wannan pronoun yana nufin duk wani sashin jimla wadda yi kama ko kuma wadda ya nuna mutum. Kamar misali shine kamar I, you, he, we, she, myself, themselves, who. Duka waɗannan sashin jimla ne da yake nufin abun da ya kama da mutum. Ma'ana na ce waye shi, waye ɗin nan ka tabbata ana magana akan mutum ne. Da mutum da ba mutum ba za a ce menene. Haka kuma shi da na sa a ƙarshe na cewa waye shi, shi ma yana nufin mutum ne. Ni ne fa na dawo, wannan ni ne shi ma yana nufin mutum ne, ma'ana ni yake nufi kenan. Don haka a cikin jimla duk wani abun da ya kama da mutum, wannan abun za mu kira shi da pronoun. Haka kuma idan mun zo ɓangaren noun da kuma verbs, duk wani abun da ya kama da aiki ana gaya mishi verbs. Kamar misali, na dawo gida. Menene aiki a ciki? Dawowa. Wannan dawowa sai mu kira shi da verbs. Haka kuma idan muka ce na dawo gida, a cikin wannan na dawo gida, gida a nan yana aikin suna, ma'ana sunan wuri ne, wannan sai mu kira shi da noun. Sannan akwai hanyoyi da yawa waɗanda noun suke iya fita da kuma verbs, amma yanzu da yake introduction ne za mu yi bayani a iyakan wannan abun da muke so, shi ne verbs. Idan aka ce verbs ana nufin aiki ko kuma kalmar da take nuna aiki daga cikin jimla, shi yasa ma a Hausa ake gaya masa aikatau. To amma ba shi ne damuwanmu ba, za mu zo mu yi bayanin wannan dalla-dalla a darasinmu na gaba wanda za mu yi shi akan part of speech. Yanzu muna introduction ne. Idan aka ce verbs ana nufin aiki. Shi wannan verbs ɗin ya kasu kashi daban-daban, daga cikinsu akwai hanyar da ake yi a kasa shi ta amfani da nuna lokaci. Ma'ana za a gaya maka wannan verbs ne amma wanda yake magana akan abun da ya wuce. Sannan wannan verb ne wanda yake magana akan abun da ake yi, wani kuma akan abun da za a yi. Wannan amfani da verbs ta kwatancen lokaci shine babban abun da za mu duba a wannan darasi. Misali idan na ce I am washing, ma'ana ina wanki. Wannan kalmar washing tana nufin wanki. Ita ce kuma verbs a cikin wannan jimla. Don haka ita wannan kalma washing ɗin in mun duba an ce washing ne dalili da ina cikin yin wanki, amma asalin kalmar tana nufin washed, ma'ana wanke ko kuma in ce yi wanki ko yi ɗauraya. To, amma me yasa a nan na sa ing, can kuma wurin cewa wanke ko kuma yi ɗauraya ɗin nan ban sa ing ba? Idan muka ce wash ana nufin wanke, idan kuwa muka ce washed ana nufin wankekke, idan kuwa muka ce washing cikin yin wanki. Idan ban manta ba, wannan ƙari da muke yi a gaban kalma har ya bambanta mana ma'anar wannan kalma ko kuma ya ɗan sauya ma'anar wannan kalma muna gaya mishi affixation kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata. Za mu yi amfani da wannan affixation ne mu nuna an yi, za a yi da kuma ana cikin yi. Idan muka ɗauki asalin kalmar shine wash, sai muka ƙara ed muna nufin an gama wannan wanki, sannan muka ƙara ing ana nufin ana cikin wannan wanki. Idan ban manta ba, duk abin da muke ƙara wannan ana gaya mishi suffixation, ƙarƙashin affixation kenan. Wannan ƙari da muke na ed ya nuna an gama da kuma ƙarin ing ya nuna ana cikin yi ɗin, ana yin su ne a wasu irin verbs daban. Ma'ana akwai wasu verbs ɗin da za ka zo ba za ka iya amfani da wannan ing ko ed na ka nuna an gama ko kuma ana cikin yi ba. Waɗannan verbs da aka ware su waɗanda za ka iya ƙara musu ing ko kuma ed a ƙarshen su har ya nuna ana yi ko kuma an gama yi, su ana gaya musu regular verbs. Waɗannan regular verbs ɗin abin da kake buƙata kawai asalin wannan kalma, daga ka same ta za ka iya bayani akan cewa an gama ko kuma ana cikin yi. Kamar irin wash ɗin nan, idan aka ce wash ana nufin wanke, ma'ana aka ce wanke ma'ana ba a wanke ba kenan, ka wanke ne ko kuma ana baka umarnin ka wanke. Idan ko aka ƙara ing kana cikin yin wannan wanki, idan ko aka nuna ed a ƙarshe zai zama ka gama wanki, ma'ana washed. Don haka wannan kalma wash za mu ce tana ƙarƙashin regular verbs. Sannan misalin kalma ta gaba wanda take regular verbs ita ce call. Idan aka ce call ana nufin kira, idan aka ce calling ana nufin cikin yin kira, idan ka ƙara ed a ƙarshe zai zama called, ma'ana An ƙira. Sannan kalma ta gaba ita ce clean. Idan aka ce clean, ana nufin tsaftace. Idan aka ƙara ing, cleaning, ma'ana cikin tsafta. Idan aka ƙara ed kuma, an gama tsaftacewa. Haka kuma kalmar work, ita ma tana nufin aiki. Idan aka ƙara ing, cikin yin aiki. Idan aka ƙara ed kuma, an gama aikin. Waɗannan su ake gaya musu regular verbs. Me yasa suka zama regular? Shine in an yi a farko, ma'ana an baka asalin kalmar, ka san abubuwan da zaka ƙara kawai wannan kalma ta koma an yi, ko kuma in ce an gama yi, da kuma ta nuna ana cikin yin wannan abun da kalmar take nufi. Idan aka ce regular, ana nufin abu mai sauƙin fahimtuwa, ko kuma abun da za ka iya karanta, ko kuma ma in ce abun yau da gobe, abun da bai zama maka sabo ba. Don haka idan aka ce irregular kuma, abun da ba shi da garanti ko kuma ba shi da wani tabbas a bisa sauƙin karantuwa. Misali, kamar yadda muka samu wannan kalma, muka ce kawai ed ne za ka ringa ƙarawa ko ing domin ka nuna an gama su da kuma ana yin su. Idan muka je ɓangaren irregular verbs kuma, ba za ka yi amfani da ing da kuma ed don ka nuna an gama ko kuma ana yin abun nan ba. Misali, idan aka zo kan kalmar buy, ana nufin saya. Idan muna so mu nuna an riga an saya, ba za mu ce buy ba ko kuma mu ƙara ed kawai don ya nuna mana an riga an saya ba. A'a, wata kalma ce daban za ta zo ta maye gurbin wannan kalma gabaki ɗaya. Wannan ita ce bought. Amma in mun duba lokacin da muka ce buy, saya, in ya wuce zai zama bought. Duk da cewa in ya wuce zai zama bought, amma lokacin da ake yin ta kuma za a iya ƙara ing, ma'ana buying. Ma'ana buy yana nufin saya. In aka ce buying kuma, ana nufin cikin saya. Idan kana so ka nuna an gama saya kuma, za ka yi amfani da bought. Ma'ana za ka ce "I bought a car", ma'ana na sayi mota. Idan kuma kana so ka ce za ka sayi mota, za ka ce "I will buy a car". Idan kuma kana so ka ce kana cikin saya, za ka ce "I am buying a car". Da fatan mun fahimta. Ashe kenan a kalamanmu na Daily Word zan iya zuwa in ce maka yau za mu yi magana akan kalaman da suka kasance regular verbs, ko kuma in ce zan yi magana akan irregular verbs. Da fatan za ka fahimci me nake nufi. Idan kana da tsokaci ko tambaya a wani wuri a wannan darasi ko kuma wasu darussan da suka wuce a baya, za ka yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi, ko kuma ka tura mana saƙon email a maniscienceschool@gmail.com. Ku sani dai wannan comment naku da kuke yana samar da, ko kuma shine yake samar da gamsasshiyar sadarwa tsakaninmu. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.